Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
A wani lokacin masu hannu da shuni ko masu hannu a rushi wanda suke ganin cewa gwamnatin su sun ta ƙoƙari su fitar da kuɗin su. To, a wani lokacin a Disamba 2023, specifically 15 December 2023, an ba tsohon gwamna naira miliyan 1,000 da miliyan 50.
Miliyan 1,000?
Eh, miliyan 1,000 da miliyan 50 an ba Kwankwaso.
Biliyan 1 da wani abu.
Eh, biliyan 1 da miliyan. Ai ka faɗa da Hausa, in ka ce miliyan 1,000, dubu so dubu, ka gane ko? Dubu so dubu ta ce miliyan, sannan dubu so miliyan so dubu shine biliyan, ka gane? Sai kuma dubu so 50,000, so dubu so dubu da 50,000 idan aka bashi ne ya gina gida, pension rights. Sai kuma naira miliyan 500 da miliyan 25 a wannan same payment, miliyan 1,000 da miliyan 575 aka bashi a matsayin ya gina gida da ofis. Zai sai ofis, zai sai gida. Sannan Disamba 28 2023 din, naira miliyan 1,000 da miliyan 200 da miliyan 47 da dubu 400. Ka san na me? Na motoci guda biyu SUV. A kowace mota ta tashi naira miliyan 600 da wani abu. An ba shi ba. Idan kuma ƙarya nake, gani kotu.
Kai ma kai irin ta Sunusi Bature kenan?
A ta yi na fara yi kafin sun sai. Duk maganin da ke faɗa yana cewa in na masa ƙarya su kai ni kotu. Ba wajen fara guduwa kotu ba, na ce to na je kotu da kalli, in ka kalli response na yi justify, na ce mu ka faɗa. Ai justification ne. Magunguna na wannan lokacin na arrears magungunan. February, no, June, a June 2024, naira miliyan 100 da miliyan 80 a 80,000 kuɗin magani. Wannan ina gaya maka formal, wanda za a rubuta takarda suna na wane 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 wane. Akwai informal, za mu zo kan informal din. Shi sa ce ba za su iya yaƙin da wannan gwamnati ba, wala ba su iya ba, because za ta fito da faɗi su waye su, me kuma suke zuwa su yi a gwamnati. Kwanaki na maka magana filaye ɗaya, wannan magana da na faɗi tip of the iceberg ce. Tip of the iceberg. Ni na ce ai har yanzu abu ga ƴan uwansa wanda suka zama ƴan ƙasa ta Allah abu gida gida. Amma ka tambayi Sanata Kwankwaso ko kuma ka je ka bincike ka gani ƴan uwansa wanda suke kotu, wanda ake kotu da su yanzu akan rigimar ƙasa, wanda kuma duk sun shigo ne saboda matsayin da ɗan uwansu ke ciki. Kuma ba wa ɗan uwansu ba, su suke riƙe masa abu da ɗansa. Sai February 2025, shi kuma wannan furniture ɗin da za a saka a wannan gidan da aka ci an sa yana miliyan 372 da miliyan da dubu 646 furniture. Kaga wannan shine kuɗin gaba ɗaya da muka kai Malam Shekarau ƙara kenan. Kana ganin zan ji daɗi? Shi yasa waɗanda suke mamakin abin da nake faɗi aka bar su gane. Yes, kuma dan Allah dan Annabi su manyan su daina amfani da matasa suna sa suna yin abin da ba daidai ba. Gara mu Allah ya fahimta da mutum da wuri, mun gane kuskuren mu, kuma abin da muke ganin an samu ba daidai ba mun gyara shi. Duk abin da ake ganin nake ganin saboda ai ya dace. Akwai mutanen da wallahi yanzu in ka ba wani Qur'ani zai yafa ce abin da nake faɗa wannan faɗa nake faɗa ƙarya nake Kwankwaso. To shi sa wasu sai kai musu uzuri dole. Akwai annual vacation, kuɗin hutunsa na shekara. Hutu, yalla bai zai tafi hutu. Ka san nawa ne? Miliyan 510 da dubu 213. Duk ma pension arrears ne. Sai kuma personal staff, ma'aikatansa wanda suke masa aikace aikace, naira miliyan 28 da dubu 355 da 349. Akwai furniture kuma ta office, sai ban yi magana ta ba. Furniture office, duk wannan kuɗin an biya su ne February 2025. Furniture office naira miliyan 150, furniture ta office. Sai utility kuma, kuɗin ruwa da wuta na wannan shekarar, kasan nawa? Naira miliyan 78 da dubu 718 da 930. In ka haɗa gaba ɗaya wannan kuɗin sun tafi naira miliyan 1,139,933 da naira 394.
Aliyu, in ka haɗa gaba ɗaya, subtotal kuɗin nan, grand total ɗin zai tashi naira miliyan 4,062,413,349.
Biliyan 4 da motsi.
Biliyan 4. To bari in kawo misali. Wannan kana so ka gaya min magana ce fa ta formal kawai na pension arrears.
Akwai wasu abubuwa na gefe kenan da
Kar ka manta da wacce magana ta faɗa ta lura da Ganduje. Mu je mu duba mu gani an cire dokan nan ko ba a cire ta. An yi repealing ɗinta? In an yi repealing ɗinta, yaushe aka repealing ɗinta? Wannan amendment ɗin da ya na cewa in kai amfana da abin su ɗaya ba ka ƙara. Wannan utility bills da sauransu, wannan duk da mota duk suna ciki. Amma na gida fa? Malam Ibrahim Shekarau ya biya gidan nan a baya? In ya biya a baya, ko kuma koma waye, ko Kwankwaso ko Ganduje ne ko waye, ya biya kuɗin gida a baya? In ya biya kuɗin gida a baya, to wannan doka an gyara ta ko ba gyara ta ba ko makamancin haka. Duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda ya kamata kai a matsayin kan jarida ka je ka bincika. Tunda ai allegation, idan kuma ƙarya kawai, mutum yana da hanyoyi da dama da zai ɗauki mataki. To Aliyu, ka tambayi kanka. Na ga sanda jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake wa yaran da ya kai karatu yake musu gori. Tunda su ba sakin takardar gwamna, za mu saki takardar su guda ɗaya wanda ya je undertaking a Cairo, ya ce idan gwamnatin Kano bata biya kuɗin ba a wani lokacin, shi zai biya daga Kwankwasiya. Bai biya ba sai sanda Ganduje ya gaji ya ɗauke ne ya tura na je na biya kuɗi. Haka na Cyprus, sai sanda gwamna Abba ya tashi ta sannan ya je biya sa. Wannan mutum ne zai zo ya gaya min ni ya tattare da wannan abubuwan na san su da tare da ce ni wani wani talaka, wani talaka, talakan gidansa. Alhaji, an sha mun warki. Ka tambayi yaran da yake gori yanzu ya kai su, ba ƴan kowa kowa ba. Shi ƴaƴansa a cikin wannan kuɗin aka biya makarantar su, suna karatu a London. Ko gwamnatin Kano ce take biya, ko mun san source informally. Kuma kwanaki na zo na faɗa, na ce akwai wani guri da na san cewa na faɗa a nan gurin sun karyata. Shi na san amount ɗin. Idan ka tattara abubuwan da aka yi masa wanda na sani ne, akwai abubuwan da wallahi ban san su, wanda na sani kuma wanda yake formal da informal. Ka ɗauko abin da ya ce ya kashe wa ɗalibai gaba ɗaya a san da ya tenuwarsa daga 2011 zuwa yanzu, wanda ya ɗauka yake, wanda yake ganin cewa dole su wasu mai bauta. In ka ɗauko abin da gwamnatin Abba ta yi masa kawai, hidimar ta yi masa ya fi na wannan abin da ya kashe. Gaba ɗaya ɗaliban da ake cewa an kai su, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. So haka Aliyu, mu mun tsallake level ɗin da ai mataki mataki ne. Mun tsallake level ɗin da wani mutum ya zo ya kalli fuskar mai yaudare mu, ba zai yi ba. Kuma abin da nake gaya maka shine, kuma na ji daɗi. Kuma yadda za ka gane cewa maganar da nake faɗa tana shiga, ka kalli kanka. Mutanen nan fa tunaninsu za su iya zuwa su yi ƙarya akan ka kawai mutanen Kano su ɗauka. Shi sa baya a program ɗin da muka yi kawai sai suka ƙirƙiri ƙarya suka faɗa. Saboda bai a tunaninsu kawai mutanen Kano za su tafi blindly su bi su. Ba haka ba ne, ba kana da suka sani ba ce.
Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.